Turƙashi, babbar magana! A yanzu haka dai wato a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina, wata sabuwar rikici na ƙara ɓallewa a cikin wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina. A yanzu haka dai za ku gyara zama domin ku ji irin rikicin da yake sake ɓarkewa a cikin wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina. Wannan lamari bayan afkuwarsa ke da wuya yayin da aka garzaya da su gadon asibiti. A yanzu haka dai Amira ta kirawo jami'an tsaro, wato 'yan sanda, domin su tuhumi Sumayya a kan wannan laifi da ta aikata. A yanzu haka dai a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango, Kilishi ta yi matuƙar tada hankalinta, musamman ma ganin yadda ta abun nan ta kasa farfaɗowa a cikin wannan ƙayataccen shiri. To a yanzu dai sai ku gyara zama domin ku ji irin tsananin cakwakiyar da Kilishi take shirin faɗawa. A yanzu haka dai Raba Gaddama hankalinsa ya yi matuƙar tashi ganin yadda aka yi wa wannan baiwar Allah. A yanzu haka dai ta tabbata cewa Raba Gaddama dole ne sai ya ƙara sabon aure, kuma wanda iyayensa suka zaɓa masa shi ne dai zai kasance a amaryar shi ta biyu. A yanzu haka dai za ku ji inda Sumayya take ƙara ɗugunzuma, take ƙara fusata da kuma irin matsanancin halin da za ta shiga a nan gaba. To a yanzu haka dai Amira ta yi matuƙar yin ƙoƙari a wajen Kilishi, yayin da Kilishi ta ji labarin cewa Amira ta kira jami'an 'yan sanda domin su tuhumi Sumayya a kan laifin da ba ta aikata ba. To a yanzu shin wa za a bawa rashin gaskiya tsakanin Amira da kuma Sumayya? To a yanzu haka dai wani abin al'ajabi, a yayin da Yaya Ɗan Audu ya kai ziyara asibiti don ganin cewa ya duba halin da Sumayya take ciki da kuma tsananin halin da Sumayya take fuskanta a wannan gari. Babu shakka Raba Gaddama ya yi mamakin zuwan Ɗan Audu asibiti, bai taɓa tunanin Ɗan Audu zai zo asibiti ba, inda baya Raba Gaddama dai baya so ya ga ahalin Sumayya sun san halin da take ciki har sai Sumayya ta samu lafiya. To amma kash, zuwan Yaya Ɗan Audu zai iya sawa kowa da kowa ya san halin da Sumayya take ciki. To amma dai kun san Ɗan Audu da son abin duniya, idan aka ba shi kuɗi domin kada ya ce komai da kuma toshiyar baki, hakan takan iya faruwa da kuma zauna lafiya. Amma dai Raba Gaddama ya yi wannan dogon nazari da kuma tunani akan haka. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, sai ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakkun wannan sharhi.